Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka kashi na 50. Alwala na fita na ɗaura na dawo na rama sallolin da ake bi na. Mama kuwa ni take kallo ƙur, da alama tunani take yi mai zurfin gaske. Mama, ki yi haƙuri in na yi wani abin da ya ɓata miki ranki. Wallahi mama, ina son in ci gaba da zama a wannan gidan. Kuma mama, ni ina ganin kamar alhakin Bulama da iyayen shi ne soma bibiyata tun kafin a je ko ina. Mama, wani surkukin ne ba mu shiga mun gurfana a gaban bokaye ba? Mama, kin taɓa ba da jikinki ga boka duk dan sabida biyan buƙatar mu. Mun samu komai yadda muke son ya tafi mama. Amma aurena da Alhaji Liti ina ga kamar shine sakamakon duka ayyukan sharrin da muka shuka a baya. Ni dai mama na zubar da hawaye. Ni dai mama na zubar da wasu makaman yaƙi na, kuma zan ta yin istighfari Allah ya yafe min kurakuran da na aikata a baya. Wallahi mama, Alhaji Liti ya fi ƙarfin mu ne, shi yasa kika ga na sallama. Kallo na mama take yi sosai tana nazartar yanayi na tare da jujjuya kalamai na. Ajiyar zuciya mama ta sauke ta kira sunana da sassauƙan murya. Zubaina, dukkan maganganunki akan hanya suke. Tun kafin in yi aure nake biye-biyen bokaye, ga har yanzu aikin kenan guda ɗaya, sama da shekaru 30 da ɗoriya. Ban huta ba kuma har yanzu bata sauya zani ba. Kuma har gobe a cikin matsaloli muke, daga wannan sai mu faɗa wannan. Yanzu haka ko jarabar Musa da Sagiru aka bar ni da shi, wallahi ta ishe ni. Yan uwanki dai kowacce lafiya sumul take zaune a gidan mazajen su. Ke da kika faɗa jarabawa sai dai in ce miki Allah ya fitar da ke, zan ci gaba da taya ki da addu'a. Amma ni kaina yawon bin malaman nan ya gama isa ta wallahi. Na riga dai na shiga ne, in ban je ba sai in ga kamar rayuwar tawa ba za ta daidaita ba. Amma a hankali zan dinga rage zuwa har in daina. Ki ci gaba da zaman haƙuri, in kika yi ta addu'a Allah zai kai miki mafita. Cikin muryar kuka na ce, dama Allah ya bar mu ne da iyawarmu, yanzu kuma sai so ya nuna mana ikon shi ta hanyar jarabta ta da Alhaji Liti. Mama, na yi kaicin barin gidan Bulama kamar yadda na yi kaicin cutar da mahaifin shi da na yi. Na yi kaicin biye-biyen bokaye maƙaryata da na dinga yi mama. Mama, ki nemi Bulama ki dubo min su bawa don Allah. Na yi watsi da yarana da yawa, ina gudun kar dangin mahaifinsu su raba ni da su baki ɗaya. A dan ranar mun fi ƙarfe 2 dare muna tattaunawa da mama. Dukkan mu tsoron Allah da dana sani ya ratsa jikunan mu sosai. Washe gari da sassafe mama ta yi min sallama ta tafi, ta bar min ragowar kuɗaɗen Ghana da ta canja a nan. Haka na ci gaba da jinyar hannuna, hannu dai kullum babu daɗi kwata-kwata. Ina cikin jinyar nan aka yi bikin yaran gidan su 10. Bikin da ya tara tarin jama'a don kowace yarinya mahaifiyarta ta samu halartar taron a bisa jagorancin dangi. Makota ma sun cika gidan fan. Biki ne dai aka yi shi kadaran kadahan don iyayen amaren kusan su suka ɗauki nauyin abincin ranar yinin biki. Alhaji Liti na ranar ɗaurin aure kawai ya ba da cefane, tuwon shinkafa da miyar kabewa, babu isasshen kayan miya balle nama ko kifi. Haka aka yi bikin na aka kai amare gidajen auren su. Sati 2 na zagayowa na koma asibiti da an kunce min hannuna kamar yadda suka ce. Tashin hankali, wai hannun bai ɗauru ba sai an kuma min sabon ɗori. Haka aka kuma karya hannuna aka yi min sabon ɗauri sai da na yi kashi tsabar azaba. Damaturu Bulama babba. Ranar addu'ar uku aka yi mana rabon gadon mu, inda mu mazan muka tashi da gidaje bibbiyu masu ɗakuna 12 da shaguna 3 a jikin kowane gida. Dama gidajen haya ne, matan suka tashi daga gidajen ɗaɗɗaya, muka yi tarayya a kamfanin fiye wata mallakin Baba Kura wanda bai jima da buɗewa ba, amma a kamfani ne babban gaske. Akwai motoci 12 masu jigilar fitar da ruwa, har ruwan gora suna yi a wannan kamfani. Banda kuɗaɗe da aka raba mana masu tsokar gaske da 'yan kadarori dai irin filaye da gonakai. Addu'ar uku aka yi, ni da Ahmad muka kama hanyar komawa Kano don ci gaba da kulawa da lafiyar Yohana suna. Watan mu ɗaya a Dawanau amma babu wani canji da zan ce na samu babba. Abu ɗaya ne dai, Yohanasu ta daina ihu da fuske-fuske, amma kullum a cikin fargaba muke da damuwa. Wata rana Asabar da yamma na shigo duba Yohanasu na tarar da mama Gana tana waya tana, to shikenan Madu, ni gobe ma sai mun kamo hanya kawai. Kana ji ko Madu, mu haɗu da ku ɗin kawai a Dauran. Yanzu Bulama babba ya shigo zan yi mishi magana, a shirya daga yanzu zuwa gobe kawai. Ka kashe wayar in muka gama tattaunawa zai kira ka. Wayar ta sauke a kunnenta ta dube ni ta ce, Bulama babba, Madu ne ya kira ni ya ce min wani batu. Ni dai na gamsu da batun da ya kawo min, kuma ina fatan ku gamsu, domin ko ba ku gamsu ba babu wanda ya isa ya tanƙwara shi. Ina jin ki mama Gana, me Bamadin ya ce? Dangane da batun lafiyar matarka ne ya hana su dama.
Ya ce akwai wani rehab da aka bashi labari a can Daura, garin su Baba Buhari, kuma ya tura Dala ya dubo mishi wannan rehab a can Daura. Duk sun gamsu da wajen, shine yake ba da umarnin a kai na Yohanasu can domin a kula da ita inda ya dace. Ba wai dan sun raina ƙwazo da ƙwarewar likitocin Dawanau ba ne, wannan ra'ayinsu ne. Da haka sai ka shirya mata kayan ta cap, gobe insha Allah sai mu ɗauki hanya. Tunda Allah ya sa ka sayi mota ma ta zo mana da sauƙi ai. Ni dai hankali na bai kwanta da batun ɗaukar Yohanasu daga asibiti zuwa rehabilitation center ba. Gidan farfaɗo da rayuwar masu shaye-shaye na gargajiya. Dan akwai wani labarin da ya taɓa faruwa ɗaya daga cikin ire-iren gidajen, labarin mummuna ne. Ana azabtar da mazauna irin wannan gidan azaba mai tsananin gaske. Duk da na san ba duka aka zama ɗaya ba. Muryar da Bagulaji na jiyo tana faɗin, "Kai shiru baka ce komai ba Bulamu babba, baka ji abin da mamanka ta ce ba ne?" Mama gana nan ta sauke min kwandon jarabar da na rasa da me zan ji. Na ji ya Bagulaji, ina dai tuna zancen ne a raina kawai. Buɗar bakin mama gana ta ce, da ke ba bakura ba ne ya yanke hukunci, ai dole ya tsaya tattaunawa. Da uwarka Hajja Gana, wannan kuɗaɗɗiyar ce ke magana, ai da sai ka bata amsa kafin ka tauna duk abin da kake son ka tauna. Haƙuri na ba su dukkansu, na ce shikenan, zan je in samu Ahmad mu yi magana kafin gobe. Saboda dama a satin nan nake son shi Ahmad ɗin in ce mishi ya koma Yobe, ɗaya daga cikin gidajena, ya zauna da iyalan shi kafin in gyara mana gidan da za mu zauna. Wannan sha'anin jikin na Yohanasu ne yasa komai ya dakata. Amma ba damuwa, Allah ya kai mu goben. Ban jima asibitin ba na fito. Neman Ahmad na yi a waya muka haɗu da shi. A gefen hanya ya ajiye keken nashi. A cikin keken muka zauna. Halin da ake ciki kaf na zayyane mishi, shi ma ya ji girman abin. Ni Ahmad hankali na bai kwanta da rehab ɗin gargajiya ba ne kawai. Duba da irin tarin matsalolin da ake samu, amma dole umarnin Bamadu. Ka taya ni da addu'a Ahmad. Sai batun komawar mu yau ba kuma ina ganin ko zuwa jibi ai sai ku wuce ko? Ka san gidan na sa an tashi yan hayan ɗakin da za ku zauna a ciki. Three bedroom flat ne, ku zauna a ciki kafin in gyare mana ɗayan gidan, sai mu haɗu duka mu ci gaba da zaman mu na sake haɓaka zumuncin mu. Wannan kamfanin pure water ɗin nan ka san dole sai ka taimaka min da aiki, tunda ka ga babba ne kamfanin. Ita kanta Hajara ba za ta rasa aikin da za a bata ba, aƙalla ita ma za ta taimaka ma iyayenta. Na tura maka ₦150,000 a account ɗin naka, ku ɗan yi siyayyar kayan ɗaki. Wannan miliyan 1 kuma kuɗin gidan Yohanasu ne da na siyar na tura cikin account ɗinka, ka ajiye min. Mun daɗe muna tattaunawa kafin daga bisani muka tafi gidan tare. Kekunan da muke turawa na biya mana ragowar balance ɗin da ya rage mu gama loan ɗinmu. Mun yi da Ahmad zai tare da kekunan Damaturu a ci gaba da kabu-kabu da su. Washe gari na yi ma mazan gidan sallama na nufi asibiti. Su bawa Ahmad zai tafi da su Yobe. Ina zuwa asibitin na tarar da su Mama Gana har sun gama haɗa kayanmu. Takardar sallama suka miƙa min, na je na yi duk abin da ya dace. Dr. Halima har gaban motar mu ta rako mu, tana ɗaga mana hannu. A hankali nake tuƙin motar ina kallon Yohanasu na ta madubi. Ta yi shiru tana kallon gefen taga. A haka ba ta kama da masu taɓin hankali ba sam, sai ka yi mata magana ta kasa baka amsa, ta sako shirme ne mutum zai fahimta, ko kuma in abin ya motsa ta soma fisge-fisge tana ihun a bata lakamis, in ba haka ba mutuwa za ta yi. Ina jin su Mama Gana suna ta hirar su da ya Bagulaji. Ni dai hankali na yana wajen tuƙi, zuciyata kuma tana wajen Yohanasu na. Haɗa idanu muka yi ta madubi, murmushin soyayya na sakar mata mai taushi. Abin mamaki ita ma murmushin ta sakar min tana mai kafe ni da idanuwa. Can kuma sai ta soma zubar hawaye. Haka dama Yohanasu take a koda yaushe tunda wannan larurar ta same ta. Tafiyar awa 4 ne ya kai mu garin na Daura, can wani ƙauye. Tambayar gidan Malam Rilwanu muka yi, aka nuna mana. A ƙofar gidan muka ga motar su Bamadu, alamar sun iso su ma kenan. Malam Rilwanu ne ya mana iso har cikin gidan nashi. Yana gaba muna biye da shi a baya. Gaisawa su Mama Gana suka tsaya yi da matan gidan, ni kuma ya ja ni zuwa cikin turakai shi, inda a nan na tarar da Bamadu da Ba'a kaka da ya Innana sai Fanna. Gaggaisawa muka shiga yi a cikin haka su Mama Gana suka shigo a bisa jagorancin wata dattijuwar farar mace. Nazifa, a kawo musu ruwa da abinci, baƙi ne daga Kano, waɗannan kuma daga Damaturu. Mara lafiya ma suka kawo. Wannan dattijuwar ta ce, "Maraba kulale da zuwa, mai jiki kuma Allah ya bata lafiya. Jiya ma wasu bayan Allah suka kawo ɗansu daga Kaduna can hayin Rigasa." Tafiya bata jima ba sai gata da ruwa cikin kofunan silba da dambun rama cikin wata ƙaramar kwalla. Godiya Inna na ta yi mana, sannan ta dube ni ta ce, To.
Bismillah mu ci abinci ko sai mu sa haramar komawa. Ni dai loma biyu na yi na ajiye cokali na. Cike zuciyata take taf da tsantsar alhinin rashin Yohana suna. Ita nake kallo sai kama kanta take tana wata iriyar zabura. Suna kammala cin abincin Malam Rilwanu ya ce, sai mu je can bayan gida in nuna muku inda muke ajiye marasa lafiyan mu ɓangaren mata da kuma nasarorin da muka samu na warkar wasu daga cikin waɗanda aka kawo su suna hauka tuburan. Duk da na ga taku mara lafiyan ma tana jin jiki, ƙila ta jima tana shan miyagun ƙwayoyi masu cutar da ƙwaƙwalwa. Yana gama mun bayanin shi ba mu fita waje ba. Ta cikin gidan nashi muka shiga wata ƙofar. Mun yi tafiyar kamar minti 15 kafin muka iso wata ƙofar. Muna shiga wannan ƙofar muka soma ganin guggun mata a zaune a wata baranda, ana koyar da su darasin littafi wato maths, mutane manya da matasa. Ɗakunan da suke kwana ya shiga nuna mana ɗakunan. Kowane ɗaki mutum shida ke rayuwa a ciki. Katifar yayi ce ƙanƙana a shimfiɗe a cikin ɗakunan, ko zanin gado babu balle matashi. Babu ƙazanta dai a wajen, amma kuma babu wata tsafta ta zo a gani. Wasu ɗaure suke a mari yayin da wasu suke a sake. Kana ganin wasu da alamar hauka sosai ta bayyana a jikinsu, yayin da wasu kuma tabarakallah kamar irin waɗanda muka samu a can baya suna karatu. Wani dogon ɗaki Malam Rilwanu ya sa wata malama Fahika ta shigar da mu. Keken ɗinki muka gani da keken saƙar setin kayan sanyi na jarirai, sai kuma takwaye irin dai na haɗa gado kamar kafinta dai zan ce. Shi kuma wannan ɗakin na koyon sana'a ne wanda ya zama wajibi akan kowane mara lafiya, amma dai da alamar ana ɗan azabtar da su dan na ga manyan dornoyi, kuma duk ɗakin da muka leƙa sai in ga 'yan ɗakin sun zabura da zarar sun ga Malam Rilwanu. Daga ɗakin koyon sana'a kuma ana nuna mana wajen da suke motsa jikinsu a tsaitsaye, sai ɗakin shan maganin bature inda wani matashi yake zaune a gaban teburi shi da wata dattijuwa. Gaggaisawa muka yi, ya mana ɗan bayani a taƙaice na irin gudunmawar da suke ba su ta fannin ilimin likitanci. Su ɗin likitocin ƙwaƙwalwa ne. Duk wannan zagayen da muke yi Yanas tana riƙe gam a hannuna, sai matsa min hannu take yi tana shige min. Da muka zo rabuwa ne ta fashe da kukan da sai da ta raunata zuciyoyinmu dukkanmu. Matan su ma kuka suke yi, tuni idanuna suka sake kaɗawa suka yi jawur da su. Dan Allah kar ka bar ni a nan wajen, ni fa lafiya ta ƙalau, kar ku bar ni su cutar da ni. Sake rushewa da kuka ta yi ta faɗa jikina tana kukan fitar rai. Da sauri na cire ta a jikina saboda su Bamadu. Tsugunnawa ne a ƙasa ina mata magana ƙasa ƙasa. Zan dinga zuwa duba ki kin ji, ki dinga shan maganin ki, sannan duk abin da aka ce miki ki yi, kar ki yi musu gaddama, ki yi kin ji, zan dinga zuwa. Da dabara na share hawayen da ya zubo kan kumatuna. Ya nasu ta rungume Mama Gana tsam ta dinga kuka. Da ƙyar na ɓangare ta a jikin Mama Gana tana damƙata ga Malama Fahika na ce, amanarta tana hannunki, ki kula min da ita dan Allah. Malama Fahika ta ce, amana'o'in su duk a hannuna suke. Insha Allah bayan wata ɗaya in kuka kawo mata ziyara za ku yi farin ciki a bisa sauyin da za ku gani daga gare ta. Allah ya ba su lafiya. Dan Allah ku bi doka, 30 ƙarshe ga ƙarshen kowane wata ne yake zama ranar zuwa ziyarar su, in dai ba kun ji kiran gaggawa daga gare mu ba kar ku zo. Sallama muka yi musu muka fito tare da Malam Rilwanu. A bakin motocin mu muka tsaya. Bayana na juya ina share hawaye da ke zubowa a idanuwana. To Malam Madu, na gode sosai. Zuwa nan da wata 3 ina tunanin kuɗin hidima da ita zai iya ƙarewa. In ma ya wuce wata 3 duk zan sanar muku. Na gode da kayan abinci da aka soke mana. Ku sauka lafiya. Sai ƙarshen watan Allah ya kai mu cikin rayayyu. Sallama suka yi mishi muka shiga mota. A wannan karan bani da kuzarin da zan iya tuƙi. Zama ne a gefen mai zaman banza. Dala ne ya riƙe motar. Mama Gana ɗaya, Bagulaji suna baya, ba a kaka kuma ya tuƙa Bamadu da ya Innana. A jere muke tafiya. A masallacin Daura muka yi sallah azhar kafin muka ɗauki hanya. Sai magarba muka isa Damaturu, kowa jikin shi a mace mus. Ɗakin Dala na samartaka na shiga na keɓe kaina. Bayan na zaga iyayen nawa mun gaisa, na ƙara musu ta'aziyyar Baba Kura. A ranar baccin kirki ban samu damar yi ba. A sallaya na raba dare ina roƙon Allah ya ba ya hana su lafiya. Haka dai al'amura suka yi ta motsawa. Ahmad sun shiga Yobe sai da ya ajiye Hajara da yaran a can sannan ya taho Damaturu. Kwana 2 muka yi a Damaturu muka koma Yobe. Gadan-gadan na shiga gyaran gidan da za mu zauna bayan 'yan hayan gidan duk sun tashi. Fasali mai kyau na sa ake ma gidan. Duk wannan aikin ƙarfin hali kawai nake yi. Babu nutsuwa a tare da ni, na rame sosai. Ko da yaushe in na je Damaturu sai Bamadu ya yi min faɗa tare da nasiha. Cikin kwana 22 da ya hana siya a Daura, kullum na kwanta sai na yi mafarkinta. Ranar Juma'a ya kama 30 ga wata, a daren da washe gari za mu tafi Daura. Bacci ɓarawo ne ya ɗauke ni tun asuba kuwa na shirya tsaf har da yaran da Ahmad muka nufi Damaturu. A can ma tun Mun same su a shirye tsam. Hajja ta bada cincin da alkaki, ta ce a kai mai Hanasin. Ya inna na kuma ta yi mana lafiyayyen biski da miyar kuka da ta ji kaza. Sallama muka yi musu muka kama hanya. Wannan karan da su Yabulu da su Gungum da su Gunsun muka tafi sai Fanda. Mun isa da wuri dab sallar Juma'a. Sai da muka gabatar da sallar Juma'a sannan muka ƙarasa ƙauyen su Malam Rilwanu. Motoci da dama muka riske a ƙofar gidan Malam Rilwanu. Da alama motocin iyaye masu zuwa ziyartar yaran su ne. Kai na jinjina ina biye da Bamadu a baya har zuwa cikin gidan farfaɗo da rayuwar masu shaye-shayen. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.